Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. Wannan saƙo ne mai mahimmanci nake so in tura ta zuwa ga lokacin al'ummar musulmi baki ɗaya. ‘Yan uwa, ku sharing wannan saƙo domin saƙon ya isa zuwa ga bayin Allah kuma zuwa ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa domin ya fahimtar da shi hakikanin gaskiya. So, wata taken wannan saƙon shine ziyaran ɗan Tatsine Masussuka gidan Shehi Dahiru Bauchi, me jiya ta yi balantana yau. Me jiya ta yi balantana yau. Tun dai bayan taron da muka gabatar, wanda ina ɗaya daga cikin wanda suka halarci wannan taro da aka yi a jihar Kaduna da ƙungiyar Izala ɓangaren Kaduna, Jos, da kuma ƙungiyar Kadiriya, ƙungiyar Tijjaniya da sauran al'ummar musulmi dai wanda ake itikadin musulmai ne wanda suka yarda da Qur'ani da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jim kaɗan bayan wannan taro da aka yi, sai Masussuka ya kama hanya ya tafi gidan Shehi Dahiru Bauchi yana neman mafaka. To dama wa ya ce, dama wa ya gaya maka Borno gabas ce? Dama ka san ba za ka iya ba ka tattaro rigimar da kake ganin, wato ka tattaro rigimar da ba za ka iya ƙarasawa ba. To su kansu 'yan Tijjaniyan da ka je neman mafaka a wajensu ba ma su iya ƙwatan kansu ba, bare su ƙwace ka. Shekara da shekaru muna gwabzawa da su, ana gwabzawa tsakaninsu da malamanmu, muna gwabzawa mu ma a yau. Ba su iya ƙwatan kansu akan duk ƙadiyoyin da muke tattaunawa da su ba. Kai kake tunanin cewa in ka je ka haɗa kai da su za su iya ƙwatan ka akan abin da muke neman dalili a kai, wanda kai kakkafe sai ka ɓatar da bayan Allah? So abin da nake so ku sani shine, hatta gidan Dahiru Bauchi a yanzu, wato abu ne wanda yake nuna alamar rabuwan kansu, wanda shi kuma Masussuka yana so ya ƙarasa tarwatsa gidan shehi. Domin kowa ai ya ji saƙon da har mun sake saƙon a cikin shafinmu, saƙon da ɗan gidan Malam Dahiru Bauchi ya yi, Malam Bashir Dahiru Bauchi, wanda ya yi jawabi mai gamsarwa, jawabi mai faɗa, mai wato ainihin jawabi na ilimi, wanda har su bar duniya ba za su iya raddin wannan maganar nashi ba game da da'awar cewa su Kur'ani zalla suka yarda da shi. To na fahimci cewa shi wannan Malam Ibrahim dan a cikin gidan Shehu Dahiru Bauchi jahili ne, bai ma fahimci addini ba, bai fahimci addini ba. Wannan da ya zo aka yi taron da shi, ina fahimtar cewa shi yana da wayewa, yana kuma da ilimi na addini fiye da shi wannan, wanda shi aikinsa shine kawai a ta bibiye-bibiyen 'yan siyasa, shikenan, da neman girma da neman ɗaukaka. Amma asalin karatun muna da labarin cewa baya ɗaya daga cikin 'ya'yan da Malam Dahiru Bauchi da suka tsaya suka yi karatu keke da keke yadda ya kamata. Bisa za ga mas'ala ta ilimi ba aka jin shi a ciki yana tattauna ta ko wani karatu, amma wancan kaga ya karatun addini, kaga ya na zamani. Shi yasa za ga tafiyar su ta bambanta. Shi wannan an ya ba da karatu a wajen kuma sun ba da haɗin kai akan wannan taron. Abu na biyu, wannan taro da aka yi ba ƙungiyar Izala ne ta nemi a zo a haɗa kai ba. Sarkin musulmi ne da duk wasu al'ummar musulmi da suke ganin ya kamata a haɗa kai domin tunkarar mas'ala. A kai bar ma ku ji taron da aka yi ma ba akan 'yan Tatsine aka yi ba. Taro ne aka yi ta akan mas'alar tsaro. Duk wanda ya je wajen kuma ya kalli sakonnin zai ga saƙonni ne mabambanta. Aka yi ta kuma akan mas'alolin da suke taho mana daga ƙasashen Turai, wanda ake so a yi amfani da Kiristoci wajen yaɗa farfaganda don a rusa Najeriya. Wannan yana ɗaya daga cikin manufar taron, wanda Sanata Kawu Sumaila ya je, Sanata Shehu Buba ya je, waye waye, gashi nan Sanata Yari, tsohon gwamnan Zamfara ya je, Abdulaziz Yari kenan, da sauransu, Sarkin Zazzau ya je duka. Wannan taro duka an yi shi ne akan haɗuwa, amma ba akan mu zo mu haɗu domin yaƙan Tatsine ba. A ciki ne dai sai aka kawo Tatsine a ciki kan cewa su ma suna daga cikin barazana game da zama lafiyan wannan ƙasa, saboda an san tarihinsu. Tarihin Mai Tatsine ba abu ne wanda al'umma suka manta da shi ba, wanda ya ci rayukan mutane, ya ci dukiyoyin mutane. Yau gashi kuma sun dawo da sabon salo domin ƙara maimaita irin wa'innan zamannuka da aka yi na ta'addanci da cin zarafin mutane da kashe-kashe da zubar da jini. Dole ka ga mu tsorata, dole mu farga, domin mun san tafiya ce wanda take da goyon baya daga Turawan yamma da kuma wasu munafukai da suke son Najeriya ta rushe.
Wanda muna da tabbaci ran da 'yan Tatsine suka ƙara yin ƙarfi za su ɗauki makami akan musulmi, kamar yadda Muhammadu Marwa ya ɗauki makami akan al'umma musulmi a jihar Kano. Da haka wannan duka yana daga ciki. To sai gashi abin mamaki, wa'innan masu da'awar cewa suna son annabi, wasu daga cikinsu, haka muna faɗi ne da yawo, muna faɗi magana ne da magana, muna tantancewa. Duk mutumin da ya bayyana cewa shi bai yarda a tafiyan da shi domin a yaƙi 'yan Tatsine ko a yaƙi duk wata matsala za ta kawo Najeriya zama lafiya ba, bas wannan ba wani abu ba ne, kalas, wannan ba wani abu ba ne. Amma ka sani cewa warewanka ko kuma koya musu baya, haɗewanku, wannan ba zai cutar da tafiyar da komai ba, kamar yadda haɗewar mushrikai a yaƙin Ahzab bai cutar da annabi da komai ba. Allah subhanahu wataala ke ce ya ayyuhal ladzina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi zununa hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Kaga wannan tahaluf ne aka yi, wato an haɗa kai ne gaba ɗaya tsakanin mushrikai da Yahudawa da kafirai kakaf ɗinsu don su yaƙi manzon Allah, amma Allah ta'ala ya rusa shirinsu. To haka duk wani haɗin kai da za a rusa sunna, wannan ba zai taɓa tsorata ba, saboda mun san cewa ba ku da wani dalili da ilimi gamsasshe da za ku iya taran ahlus sunna ko ku zauna da su akan wani hidi, ku koma gefe ku ta zage-zage da ƙarerai wanda jahilai da Allah bai ba su rabon fahimtar addini ba su ne za ku batar, ko bai ba su rabon shirya ba su ne za ku batar, amma wallahi tallahi ba za ku batar da wanda Allah ya shirya ba. To a taƙaice shine, na biyu, ba muna neman taimakon 'yan ɗarika ba ne, kowa ya sani, dan ba a gama mun je wajen maulidin su muna neman haɗin kansu ba, ba a gan mu mun je gidan Shehi Dahiru Bauchi muna neman haɗin kai ba, amma muna magana ne akan cewa a tunda akwai abin da ya haɗa mu da 'yan ɗarika, kuma muna iya itikadin musulmi ne su, ba mu taɓa da'awar cewa duka 'yan ɗarika kafirai ba ne, sai dai wasu daga cikinsu wanda kafircin shi ya bayyana muna kafirta su, kamar yadda Shehi Dahiru Bauchi ya kafirta 'yan hakika, don haka ba mu ne farau ba, muna da wannan sautin. Shehi Dahiru Bauchi ya kafirta 'yan hakika, kamar yadda mu ma muka kafirta wasu da dama da 'yan hakika, har ma da wa'inda ba su fito da da'awar hakika ba kafircin su ya bayyana, muna kafirta su bisa nassin Qur'ani da Sunna. Saboda haka wannan shine ba bakon abu ba ne, shi ma shi yayi, mu ma mun yi. Saboda haka amma wanda muka yarda da shi musulmi ne, shine mun haɗu akan cewa Qur'ani za a bi, sannan za a yarda da wa'innan littafan da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Bukhari su Muslim. In ka cire wannan, menene mu haɗu mu da 'yan dariƙa? Idan ka cire wannan, in ɗan ɗariƙa ya cire wannan, to kaga mun rabe. To kenan abin da ya haɗa mu shine yasa muke magana cewa su zo a haɗu. Amma idan ka cire hadisi, me mahaɗan ɗan ɗariƙa da ɗan tatsi ne? Domin shi ɗan tatsi ne kakaf, hatta kacokaf abin da ɗariƙar ta gino aka bai yarda da ita ba. Idan haka ne, barin baku misali daga cikin misalai wanda muke so shi ma ya zama dalili ne na amsa da muke so mu samu daga wa'inda suke ganin cewa suna goyon bayan su. Bari mu ɗauki wannan a matsayin wato ainihin misali.
Mun san Bukhari da Muslim littattafai ne ba 'yan ahlus sunna kaɗai ba, ɗariƙa na amfani da su da sauran ƙungiyoyi. Amma shi yasa sai muka ce to tun da haka ne, kada sai mun ƙara ɗarin wasu masu ikirarin ɗariƙa su riƙa cewa ai ba kawo cikin littattafan mu ba. To shi yasa muka ce bari mu ɗauko constitution na ɗariƙa, shine Jawahirul Ma'ani, mu ga abin da ke cikinsa. Na farko, ka duba a cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 57. A shafi na 57 ɗin nan ya kawo falala ta Salatul Fati. Idan kuma tsohon bugu gare ka, shi kuma shafi na 129, mai sabon bugu kuma shine zai duba shafi na 57. Ya ce wa amma fadlu Salatul Fatihi lima ughliqa, ya ce amma falala ta Salatul Fati lima ughliqa, ya ce inna man zakaraha marratan, duk wanda ya karanta Salatul Fati kafa ɗaya, walam yadkhulil janna, bai shiga aljanna ba, to fal yaqbad sahibaha inda Allah. Mai Salatul Fati ya ce ya yadda a ci kwala tai a gaban Allah in dai an karanta ta sau ɗaya ba a je aljanna ba. To ko Qur'ani ba inda Allah ya ce duk wanda ya karanta Qur'ani ko sabka dubu ya ba ma sau ɗaya ba zai je aljanna, sai in yayi aiki. Aiki Allah ya ce wa qul i'malu.
Kuma suke aikin ibada, to aikin za a duba. Wa qul i'malu, ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah zai ga aikin ku, annabi zai ga aikin ku, mu'mine za su gani. Dan haka aiki Allah yayi magana kansa, amma ba maganar ka ce ka karanta wani salati wanda karanta shi shikenan sai aljanna ba. A cikin yanzu karanta Salatul Fatih fa ba ma faɗi kai aiki da Salatul Fatih ko da ana aiki da shi ba, karantawa kawai aka ce anna man zakaraha, wanda ya ambace ta shine ya karanta ta marratan so ɗaya, walam yadkhul aljanna, bai shiga aljanna ba, wai fal yaqbal sahibaha inda Allah, wai ya ci kwalar mai Salatul Fatih a wurin Allah. To tashin farko lahira ina kwalai da yake nan. Na biyu, sannan shi kuma Salatul Fatih wani annabin aka bashi? Amma yanzu an game shi da Fatiha, sai ka ce Fatiha da Salatul Fati, wato amma gaure shi kenan ma haɗe ma suke da Fatiha kenan. Saboda haka babu wannan, Allah ya yi magana aiki ake yi ya tseratar da mutum, amma ko Qur'ani din dungurum Allah ce ya allazina atainahumul kitaba yatlunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به.
To kaji masu karanta shi, matuƙar karantawa su suka yarda da shi, shine ka karanta shi kuma ka yi aiki da shi. Allah da ya magana masu laifi ma sai ya ce illa man ta.
To kaga a tafiyar ɗariƙa, daga cikin abin da yake ginshiƙin ɗariƙa akwai Salatul Fati. Duk wanda ya rushe Salatul Fati ya rushe ɗariƙa baki ɗaya. Wanda yana daga cikin dalilin da yasa ake cewa maƙiya annabi, saboda ba mu yarda da Salatul Fati ba. To sai ga yau Masussuka yana kan wannan abin, kuma kalli irin rushe wanda har ma ya tambaya wanda ba a bashi amsa akai ba kan cewa wani annabi aka ba wa Salatul Fati, wanda ya kamata ku bashi amsa. Kuma wannan fahimtar da yake kai bai sauka akai ba, dan bai yi bidiyo ya nuna ya sauka akai ko kuma ya janye daga wannan fahimtar ba. Amma yanzu ya tafi ya je ya haɗa kai da su, don ku fahimci cewa ba wai mutanen nan suna ƙin ahlus sunna ba ne na ahlus sunna, sunnan annabin ne kwata-kwata ba sa so. Dan da gaske suna ƙin ahlus sunna kan dalilan ƙin Salatul Fati ne kawai, ya kamata yanzu Masussuka bai kamata ya samu wajen shiga wajen su ba, dan ga tilin bidiyon sa da yake sukan yan Tijjaniya. To sai muke jin labarin su ma yan me ake ce musu, yan Shi'a sun yi ta na sun samu haɗin kai da wato ainihin shi ma Masussuka, wanda shi ma ɗin muna da dalili akan ya rushe ita ma tafiyar tasu, wanda shi ma abu ɗaya in ka cire a cikin Shi'a ka rushe shi a gaba ɗaya. Masussuka ya hau kanta ya rushe ta gaba ɗaya, wanda inda mu muka yi haka, wanda yana ɗaya daga cikin dalilan da su kuma 'yan Shi'a suke ce maƙiya Ahlul Baiti, sai muke cewa ba mu yadda da yawan yaya ta ƙarerai akan kisan Imam Hussein ba. Mun yadda cewa waɗanda suka kashe Imam Hussein azzalumai ne, amma ba mu yadda da yaya ta ƙarerai akan kisan Imam Hussein ba, ba mu yadda da alakanta kisan Imam Hussein da Ahlus Sunna ba, kisan kawai. Kuma mun yadda da Imam Hussein muna yana da falala a cikin littafanmu, yana da daraja, kuma duk hadisai an rawaito cikin littafanmu game da darajar Imam Hussein. Amma bari ku ji abin da Masussuka ya faɗa kan Imam Hussein dan ku fahimci Shi'a nan ma ba girmama Imam Hussein ba ne, sunnan annabi ne ba sa so, saboda kan tafarkin muke dodar. An fahimta? Bari ku ji abin da ya faɗa.
Lokacin da aka kashe Sayyidina Husaini, wa gaya ma an taba kashe wani sunan shi Husaini? Wa gaya maka? Ayi na ja ai. Hada rikici ne kawai, ba wanda aka kashe ba. Da an kashe Sayyidina Husaini an samu matsala lokacin da aka yi rikici tsakanin gidan manzon Allah da sahabbai da ahalin gidan manzon Allah. Ina abin da ba yi shi a ba.
To a taƙaice kaga ya rushe gaba ɗaya shi a cikin sakan kaɗan. Amma shekara nawa muka gaya mana abu ɗaya in ka taɓa a cikin sunna wanda ka rushe sunna. Ɗariƙa dai idan ka taɓa Salatul Fati ka rushe tab, ka rushe ɗariƙa. Don da Salatul Fati tana daga cikin ginshiƙin tafiyar ɗariƙa. Tafiyar Shi'a kuma kana rushe Imam Hussein ka gama da Shi'a gaba ɗaya. So ka duba a cikin 'yan ƙalilan na lokaci ya gama da wa'innan firak ɗin gaba ɗaya, amma ka gaya mana abu ɗaya idan ka rushe a sunna ka gama da sunna. Su ne kawai in ka rushe Bukhari da Muslim kuma shekara nawa zai ɗauke ka. Wanda ita ce abubuwan da muka dogara da su, wanda muke kai, kuma ba wanda ya isa ya kawo mana kwatankwacinsa ko kuma ya kawo dalilin da zai rushe su. Dan duk abin da ka ce za ka rushe dole ka kawo makwafansa. Idan ka ce a'a baka yarda da abin da ruwayar wasu musulun suka ruwaito na sallah da rako'in ta ba da iqama da kiran sallah zaman tahiya, to in ka ce duk wa'innan musulun babu su, to kai ka kawo ina ka samu naka. Ƙarshe sai ka ji sun ce iyaye da kakanni. To a taƙaice kaga mu babu abin da zaka taba ka rushe. Gargari ka ce Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ba kowa ba ne a cikin tafiyarwa sunna, dan ko ba shi za a yi sunna. Ya ba da iya gudunmawan shi.
Amma ko ba Ibn Taymiyyah za a yi sunna, dan kafin shi an yi sunna, akwai manyan malamai da suka rubuta, amma sai dai yana cikin jigo da suka bada gudunmawa. To shine iyakan mutum ya taba Ibn Taymiyyah, mu kuma taba Ibn Taymiyyah baya damun mu fiye da ka taba manzon Allah. To sai suka ce a'a a'a, mu abin da yasa ba ma tare da wato in izala suna kafirta musulmi, suna kafirta musulmi, suna kafirta mu ne yasa ba ma tare da su. To za ku ji shi ma kafirtawan, bari ku ji daga bakin masu abin. Shi ma kafirtawan bari ku ji su daga kansu. Wannan shine dalilin su ko? To shi ma duk dalilin mun kore shi. Bari mu ji shi daga bakin dan gungun.
Ɗan ɗariƙa kafiri, ɗan ɗariƙa kafiri ne, ɗan ɗariƙa kafiri ne, kafiri ne. Annabi ya je sama sun yi magana da Allah, ta ina ka gan shi? Ta ina ka gan shi? Kafiri kawai. Ai kafiri ne. Ka ce annabi ya je sama ya magana da Allah. Sa Allah na sama ne? Kafin saman da ƙasa da ta yi halicce su, shi Allah na nan. Allah yana nan. Kafiri. Cewa Allah ya ga Allah sama. A ta ina? Ma kunta bi janibi tur. Kunta, kunta, kunta. Wa in kunta minhum. Wa ma kunta bi janibin tur.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ko Shehu Ibrahim ya dawo yanzu, ko shi ya dawo yanzu, Shehu Ibrahim ya dawo yanzu, na rantse da Allah, na rantse da Allah, ya taɓa ɗariƙa, ya taɓa mabiya Qur'ani, wallahi sai na kafe shi a sama na ja golayen shi. Na rantse da Allah sai na kafe shi a sama na tsinke gwalaken shi. Na rantse da Allah. Barka jin gaya maka, ku ƴan ɗariƙa ma tukunna kuna ma da addini ma tukunna, kuna da addini, ku kuna da addini, addini ƙwaya ɗaya kuna da shi? Ba ku da addini ai. Me dogara ku? Ba ku da madogara ko guda ɗaya ta addini ku da ku addini. Gaba ɗaya an gina addinin ku ne akan mafarki. An gina addinin kaf, an gina shi kan mafarki ne.
To ka ji addinin su an gina su kan mafarki, sannan yan dariƙa ba su da addini. To kaga shi dan kada kato wannan lokacin ne masu suka ya kira wannan dan tatsinan MB kan cewa da Allah ya daina wannan fada-fadan, saboda yana so su samu su haɗa kai da yan, wato ya mai da su wawaye ne. Mu ba ruwanmu da neman mabiya ba. Eh, ba ruwanmu. Amma dai abin da nake so ku je ku ƙara nazari akai shine, yanzu dai in kafirta ne gashi nan sun kafirta ku. Shi ma in shine dalilin da yasa ba ku son haɗin kai da ahlus sunna. So gashi nan sai ku gaya, zai mu gaya muku duk ba wanda ya janye magana su ko ɗaya da cikin su. Shikenan sai ku haɗe gaba ɗaya, sai mu ga ya za ku yi yanzu. Eh, sai dai yanzu dai a tafi akan san rai amma ba dalili. Dama mu dalilin muke so mu cire, sai dai ka tafi domin liya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. Ka tafi akan bata, ka san bata kake kai, babu abin da zaka nemi dalili a kansa. Sannan mu da muke maganan nan, ai da kuke da'awar annabi annabi, yanzu duk abin da aka rawaito ga annabi masu suka kaf ko ɗaya bai yarda da shi ba, kaf bai yarda da shi ba, ko ɗaya cikin hadisai bai yarda da su ba, bai yarda da su ba. Bukhari da Muslim din ya ce gumaka ne, kuma da shi kuke addini, kuma kun ce kuma a'a shi tunda baya taba ku, amma tunda yana taɓa magana manzo Allah bai dame ku, amma tunda baya taba ku ba wannan ba matsala bace. Yanzu kai Malam Ibrahim Ayar Bauchi kake ke wannan magana. To dama a taƙaice mu ba mu ce dole sai mun dama addinin musulunci kai ka tafi, Allah ma da kansa yake cewa me, wa in tatawallaw. Kaf wannan magana da ake, Allah subhanahu wataala yake cewa ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah fa ay fa sawfa ma ya'ti Allahu biqaumin. Allah ya ce idan kuka bar addinin ko kuka juya wa addinin baya, Allah ya ce kar ku yi tunanin addinin zai lalace. Allah ya ce na rantse da Allah, na rantse sai na zo da wasu mutane wanda za su zo yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin alal mu'minina izzatin alal kafirina. Wasu mutane ne Allah na son su, suna son Allah, kuma suna da izza akan kafirai, suna da kuma jin kai ga mu'minai, ruhama bainahum ne. Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalakum. In kun ki ku zo a taimaki tafiyan nan, a taimaki sunnar annabi dangane da kafiran da aka sa musu rigar musulunci don su rusa sunnar annabi yan tatsini. Allah ya ce wallahi zan canza ku in zo da wasu mutanen, kuma wallahi ba wasu ne mutanen ba, ahlus sunna ne, su za su kare addinin Allah. Dama mu ba ma neman kayamiya maya. Duk wannan hada-hadan da kuke ji ana magana haɗin kai, ba wanda ba gidan ba mu je gidan kowa muna neman haɗin kan kowa ba, amma shi ya je wajen maulidin ku yana neman haɗin kan ku. Tsakanin mu da su, su ke neman taimakon wasu?
Ai Ahlus Sunna yafi ƙarfin ya nemi taimako wajen kowa, saboda shi yana da Allah, yana da hujja. Dan ba wani ɗan iska a duniyan nan da ya isa ya ɗaga yatsa ce in an isa a zo a zauna shi in ba Ahlus Sunna ba. Kuma duk wanda ya taba ya ɗaga yatsa, wallahi sai an karya. Don haka wannan haɗin kan da kuke so ku yi tsakanin Shi'a da ɗariƙa da Tatsine, wallahi bai da bambanci da haɗin kan kafirai da mushrikai da Yahudawa da Nasara da mushrikai dan yaƙan musulunci. Kun haɗu ne don ku yaƙi Ahlus Sunna. Wannan kwatankwaci ne Allah yake nuna mana kan gaskiya muke kai. Domin in ba muna kan gaskiya ba, za a haɗa kan a yaƙe mu ba. Kuma wallahi kuna ba ku nan da shekara ɗaya za ka zo ka nemi wannan haɗin ka rasa wannan haɗin. Ba baki ba baki, a'a, ina gaya muku magana, wannan reality ne, haka take. Ka ba su nan da shekara ɗaya, wannan haɗin su ya wurgaje, za su tsine wa junansu. Wannan shine saƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiki, ya ba mu sabati.